Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yan uwa, barkanmu da kasancewa da Arewa Teach a wannan tutorial da muke mai albarka na yadda za mu koyi haɗa application. Kamar yadda muka yi darasin jiya, mun yi bayanin cewa yau za mu yi darasi akan yadda za a koyi yadda ake haɗa application na YouTube channel. To kafin mu je ga bayani kai tsaye, muna ƙara neman alfarma da a taɓa alamar subscribe na wannan channel kamar yadda yake a ƙasa, sannan a taɓa ƙararrawar sanarwa, wanda da zarar mun ɗaura bidiyo zai sanar da kai cewa an ɗaura sabon bidiyo a wannan channel. Sannan a taɓa alamar like. Idan ya kasance kuna tare da mu a wancan tutorial ɗin, mun kammala wato application na browsing ko na makaranta ko na website, kuma mun yi alkawarin cewa wannan tutorial da za mu yi shine wanda zai zama na ƙarshe. To sai dai bayan jiyan da muka gama tutorial ɗin, mun samu sako na mutane da yawa wanda suke bayanin cewa mun ce za mu yi tutorial akan yadda ake haɗa application na hoto gallery. To gashi kuma har muna cewa za mu tsaya ko kuma za mu dakata da haɗa application ɗin, ba mu yi bayani ko kuma mun yi tutorial akan yadda ake haɗa shi wancan application na gallery ba. To saboda haka yau insha Allah bayan mun gama wannan na YouTube ɗin, kafin mu je ga gabatar da tutorial ɗin, za mu tallata muku wani tutorial da za mu yi na KineMaster, wanda bari mu kunna samfurin kalan cikin yadda muka yi editing ɗin ku gani.
A tutorial na wannan bidiyo, insha Allah za mu yi bayanin yadda ake fidda screen ɗin waya ya fito a saman iska kamar yadda za ku gani a cikin wannan tutorial. Kada a manta a kasance da Arewa Teach. Wannan tutorial insha Allah za a yi shi ranar Juma'a mai zuwa, wannan Juma'a da kenan, ta yadda za mu gabatar da shi da misalin ƙarfe 8 ko kuma zuwa 9 insha Allah. A dai kasance da Arewa Teach a kowane lokaci domin samun ire-iren wannan. Kada a manta a taɓa alamar subscribe kuma a taɓa alamar wajen like domin ba mu ƙwarin gwiwa wajen gabatar da wannan tutorial. Sai mun haɗu a ranar Juma'ar in Allah ya kai mu.
So daga nan wajen za mu zaɓi active, ko kuma kafin mu je activities, bari mu ɗan dawo baya mu ƙara maimaici. Wato daga wajen setting shine zaka zaɓi sunan channel, a sunan application ɗinka da kuma version ɗinka, sai nan da zaka gabatar da description na application, wato bayani akan abin da application ɗin ya kunsa a taƙaice. Bayan nan zaka zo nan ka sa logo kamar yadda na sa nan wajen. Bayan ka sa logo daga ƙasan nan zaka taɓa alamar saving. To bayan ka gama yin saving ɗin shi, zaka zo nan, wato themes, wanda zaka yi selecting na kala, wanda zaka sa background zaka iya tsallake wajen themes, ka zo navigation ɗin nan ka zaɓi. Wanda bayan ka sa themes sai ka zo ga navigation, wanda shi navigation shine kamar misali abin da yake nan wajen. So in ka zo ka sa na nan wajen kamar yadda yake, so sai ka zo nan ka zaɓi wannan hoto wanda shine nan, wanda in ka zaɓi hoton ka sa shi, sai ka zo ka taɓa saving kamar yadda muka yi tutorial a baya. Bayan ka gama shigar da nan wajen, sai ka zo ga dashboard, wanda dashboard shine kamar zaka zaɓi yanayin menu da kake so ya kasance. Kamar wannan application ɗin, kun ga yanayin cikin menu ɗinsa, gashi kamar column biyu ne. Za a ce nan gashi an ce new update, nan an ce waƙoƙi, nan an ce fina-finai, nan an ce labaran Kannywood, sai nan an ce episode. So daga nan wajen za ka zo ka zaɓi style ɗin da kake so ya kasance. Daga nan muna iya ganin cewa ga style ɗin da aka zaɓa ko kuma yake yanzu, wanda za mu iya canza shi ta hanyar taɓa nan item style kamar yadda yake, sai mu zaɓi style ɗin da muke so ya maye gurbi a madadin wancan. Yanzu bari mu gwada canza style ɗin mu gani, in ya mana sai mu bar shi, in bai mana ba za mu iya canza. To daga nan gashi mun ga kalan style ɗin ya canju, wanda wannan bai mana ba za mu iya canza wani Musa. Za dai ka zaɓi style ɗin da kake so ya zama kamar shine a cikin channel ɗin ko kuma a cikin application ɗin. Yanzu bari mu zaɓi wannan, wanda wannan shine yake da kamanceceniya da wannan application ɗin. So bayan mun zaɓi wannan style ɗin, sai mu zo daga ƙasan nan. Idan muna da sha'awar sa hoto sai a background, sai mu zo mu taɓa nan kamar yadda yake a nan, sai mu taɓa. Mun taɓa, sai mu taɓa custom kamar nan kenan, wanda zai buɗe mana waje kamar nan. Daga nan sai mu selecting, bari mu selecting. In ka taɓa wajen zai kawo ka nan wajen, sai kai selecting na wajen da zaka sa hoto kamar yadda ya nuno mun haka, sai ka zaɓi gallery.
Wato ka binciko hoton da za ka sa ɗin. So yanzu bari mu duba hoto sai mu ɗaura shi. Bari mu gani, bari mu ɗau wannan hoton, ko da yake bari mu canza hoton mu sa wani mai ɗan haske. Bari mu sa wannan hoton. So daga nan, daga wajen background image effect ɗin nan, sai mu taɓa shi domin mu ƙara wa hoton haske ko kuma mu ɗan sa mar duhu ko wani abu makamancin haka. Yanzu bari mu sa mishi haske. Daga nan wajen shine za mu sa hoto. Bari mu ga. Ok, wannan ba a sa wannan abun ba, saboda haka bari mu yi skipping ɗin shi. Wato shi nan ɗin nan, wato feature image ɗin nan, ko kuma in ce wide image ɗin nan, shine in ka sa hoto a wajen zai zama kamar na nan wajen kenan. Bari wannan application ya buɗe kaman hoto a nan wajen. So saboda babu shi a cikin wannan application ɗin, kuma dama muna so mu yi kamanceceniya da wannan ne, to za mu bar shi, ba za mu sa ba. So sai mu iyo ƙasi, mu zo nan mu taɓa change, save change kamar yadda na taɓa, wanda sorry, akwai ɗan problem. So bari mu yi saving ɗin yanzu mu gani. Wanda mun yi saving ɗin shi, shine yake nuna cewa mun yi selecting na background. To yanzu daga nan za mu zo activities. So yanzu sai mu taɓa YouTube kamar yadda yake a nan wajen. Wanda mun taɓa YouTube shine zai kawo mu nan wajen. Daga nan active name shine za mu shigar da suna da muke so ya zama. Kamar misali, bari mu nuna cikin wani application ne. Kamar misali, a cikin wani application ɗin na farko akwai update kamar yadda muke gani, sannan akwai waƙoƙi, akwai full film, akwai labaran Kannywood. So idan misali muka zo mu nan wajen, sunan da za mu rubuta a nan shine, to sunan zai kasance kamar yadda aka rubuta update a nan wajen, to irinsa za mu rubuta, wato sunan title na wannan rukuni ko kuma na nan gidan kenan. Yanzu bari mu shigar da sunan. Misali, bari mu ce koyon haɗa application. So bayan mun shigar da suna a nan, in misali za mu yi description, wato za mu ɗan yi ƙarin bayani akan application ɗin, sai mu yi a nan. Saboda a can wajen menu ɗin da muka zaɓa na yadda cikin application zai fito, ba mu ba da wajen da za a sa description ba. Saboda haka za mu tsallake wajen description, sai mu iyo ƙasi, sai mu zo nan. So a nan za mu iya sa image kamar yadda a nan wajen aka sa hoto, to a nan mu ma za mu iya sa image. A nan wajen za mu iya zaɓen image mu sa shi a madadin ya zama cewan wajen babu hoto kamar yadda yake a nan wajen. So mun yi selecting na, idan mun yi selecting na wannan, wato wide image ɗin, shine zai ba mu dama mu sa hoto. So bayan mun sa hoto, daga ƙasan nan za mu zo nan wajen display video name. A nan za mu zaɓi wato sunan channel ko kuma sunan playlist za mu sa ko wani abu makamancin haka. So daga nan wajen akwai abin da ake cewa YouTube API key. So wannan YouTube API key ɗin shi kamar shine jagaba ko kuma shine abin da zai gano sunan channel ɗin da ka sa, da kuma in mutum ya taɓa, kamar misali da zo nan, in na taɓa nan, zai yi directing ɗina ya kai ni cikin YouTube. To a nan zan sa link ɗin, sannan a nan zan sa sunan channel ɗin nawa. So akwai wani problem da yake faruwa. Idan misali ya zama cewa ka zo nan ka shigar da wato wannan YouTube API key ɗin, kuma ka shigar da username ɗinka. So in misali ko da mutum ya zo nan ya yi searching ko kuma ya taɓa wannan wajen da bidiyo zai fito, a maimakon bidiyon ya fito a cikin application ɗinka, sai dai ka ga application ɗin ya fita an mai da kai cikin YouTube na kan wayarka. Saboda haka shi hakan yana nuna cewa kamar ba kai ba a cikin application ɗinka aka yi browsing ba, sannan har aka kalli YouTube ɗin. Saboda haka ina ganin cewa za mu tsallake wannan YouTube API key ɗin, mu yi bayanin yadda za ka sa Wato link na YouTube ɗin naka, wanda in mutum ya zo ya taɓa, a maimakon a fitar da shi daga cikin application ɗinka a kai shi kan YouTube ɗin kan wayarka, so sai ya kasance cewa an bar shi a cikin application ɗin naka yana kallon YouTube. Wanda in mun zo mu bayani akan yadda zaka samu kuɗi ta application, za mu yi bayani akan matsalar da take faruwa na wajen sa API key. So yanzu bari mu koma da baya mu je mu zaɓi browsing, wato browser kamar yadda muka faɗa. So bayan ka zo nan sai ka yi selecting na website. In ka yi selecting na website kamar yadda na yi, in ya buɗe ma daga nan wajen sai ka shigar da labari ko kuma suna kamar yadda muka faɗa cewa za ka sa suna na farko kamar new update ɗin nan, to sai ka sa. So amma tunda na channel ne yanzu akwai buƙatan ya zama cewa akwai abin da ake cewa playlist a channel. So yanzu shi ya kamata mu je mu fara nemowa. Yanzu bari mu je channel ɗin Arewa Teach sai mu ɗauko playlist na labaran da za mu sa. Yanzu daga nan bari mu duba da playlist ɗin sai mu ga wani labarin ya kamata mu buɗe. So bari mu taɓa nan. So daga nan ga playlist, sai mu taɓa playlist kamar yadda na taɓa. So daga nan wajen sai mu taɓa wannan alamar, sai mu taɓa share. Bari ya zo, sai mu yi copying link kamar yadda yake a nan. Mun copy link. So daga nan sai mu duba ya sunan abun, gashi hoto editing ko with PicsArt, wato sai mu ce domin koyan editing. So sai mu bar shi haka domin koyan editing na hoto, sai mu zo ƙasi ko mu zo can ƙasa. So daga nan za mu iya sa hoto, za mu iya barin sa haka. So bari mu bar shi haka. Daga nan sai mu sa, wato a maimakon mu bar shi wannan hoton duniya, sai mu yi selecting mu ɗau hoton TV ko mu ɗau hoton wani abu da yake da alaƙa da TV, sai mu sa shi a madadin mu bar wancan hoton duniyar wanda yake nuna cewa browsing. Yanzu bari mu duba mu gano wani abu wanda yake da kamar TV ko wani abu makamancin haka sai mu sa shi. Bari mu duba mu gani. So bari mu duba dai a hankali za mu samu. Ko mun bar shi a sama ma dai. So ga TV a nan sai mu sa shi. So daga nan wajen sai mu pasting na wannan link da muka kwafo. Bari mu yi pasting ɗin shi. So ga yanzu mun sa wannan link ɗin. So daga ƙasan nan sai mu zo mu taɓa saving kamar yadda yake a nan. Sorry. A cikin nan ina jin akwai wajen da muka samu problem ko rubutun yayi tsayi. So bari mu mai da shi duk da ƙananun baƙi. So bari mu je mu ƙara yin saving sai mu gani. So har yanzu dai bari to mu rage rubutun. Bari mu bar shi. Ina jin ko rubutun ne ya tsayi ko ya ne dai ban san gaskiya me problem. Bari mu bar shi a haka mu gani in yayi shi kenan, in bai ba sai mu ƙara taƙaita rubutun. So har yanzu to bari dai ina zuwa, bari in sake rubutu na muga. Bari mu bar shi a matsayin editing na hoto. Bari mu taɓa alamar saving. So yanzu mun sa wannan, to sai mu zo daga ƙasan nan sai mu ƙara taɓa active, sai mu zaɓi browsing kamar yadda ko mu zaɓi browser ko website. Daga nan wajen kafin mu shigar da sunan sai mu koma channel sai mu dubo.
Mu dubo, sai mu ce koyon haɗa application, sai mu taɓa nan wajen, sai mu taɓa share, sai mu copy link ɗin kamar yadda muka yi na wancan. Sai mu zo nan, sai mu rubuta koyon haɗa application. So bari mu bar shi haka. Sai mu zo daga nan, sai mu zaɓi wato wannan hoton da muka sa na alamar TV. Sai mu je can ƙasa, sai mu duba shi a nan a hankali. So ga shi nan, sai mu selecting ɗin shi, sai mu dawo daga nan, sai mu yi pasting na wannan link da muka kwafo, mu sa shi. Sai mu yo ƙasi, sai mu taɓa save, saving. Bari ya yi saving, sai mu, so yanzu ya yi saving. So sai mu zo daga ƙasan nan, sai mu ƙara taɓa active, sai mu zo mu ƙara taɓa website kamar yadda yake. So sai mu ƙara komawa cikin channel, sai mu zo nan Google Map, sai mu taɓa shi ma, sai mu pasting ɗin shi, sai mu zo nan, sai mu rubuta, sai mu ce wato Google Map. So sai mu zo daga ƙasan nan, sai mu zo nan wajen public, sai mu zaɓi wato wannan alama na TV. So sai mu zo nan, sai mu pasting na wannan link da muka kwafo. So sai mu zo daga ƙasan nan, sai mu taɓa saving. So ga shi a nan mun yi guda, so bari mu ƙara guda ɗaya sai ya zama shine na ƙarshe. Mu je nan, bari mu je mu kwafo link ɗin, bari mu ga to wanne za mu sa a nan. Bari mu sa na yadda ake haɗa logo wannan. Sai mu koma cikin application ɗin, sai mu rubuta yadda ake haɗa, sai mu sa koyon haɗa logo. Sai mu zo ƙasan nan, sai mu zaɓi TV, sorry, sai mu zaɓi TV, sai a hankali. So shi mun yi selecting na TV, gashi mun taɓa wani wajen ma wanda ba shi ya kamata a ce mun taɓa ba. Mun dawo da shi baya. Sorry. Wannan mun yi mistake ne, mun taɓa dashboard, bari mu dawo activities. Mu ƙara guda ɗayan da muka ce za mu ƙara, bari mu ga Google Map, wato wancan ɗayan ne ba mu daɗa ba, bari mu ƙarasa shi. Sai mu shigar da nan koyon haɗa application, ai koyon haɗa, wato koyon haɗa logo ko. So sai mu zo nan wajen, sai mu selecting na TV. So ga TV a nan, sai mu taɓa shi, sai mu yo ƙasi, sai mu zo nan, sai mu yi pasting na wannan link da muka kwafo na playlist na yadda ake wato haɗa logo, sai mu taɓa saving. Bari ya ƙarasa. So Yanzu mun sa guda huɗu, so bari mu ƙara location ko kuma mu sa wani abu. Yanzu bari mu sa location na inda muke ta hanyar taɓa nan map, ka taɓa map. Ko kuma bari mu bar shi a haka. In ya so, in Allah ya kai mu ko a tutorial na gobe, sai mu ƙoƙari sai mu bayanin yadda za mu sa location a cikin application. So yanzu dai tunda ya kasance mun sa wayannan actives ɗin, so yanzu daga nan sai mu zo mu taɓa wajen build. Mun taɓa wajen build, sai mu taɓa build my app, sai mu jira shi nan da minti 15, wanda shine yake ba da dama in minti 15 ta yi, wato an riga da an gama haɗa application ɗin, saura sauƙewa. Yanzu ku dakace mu na zuwa minti 15 ɗin mu ga ya yanayin cikin application ɗin. To yanzu bari mu duba mu ga ko application ɗin ya gama wato building, sai mu ɗauko shi. Bari mu gwada mu gani. So yanzu ana nuna mana cewa ya gama. Bari mu ɗauko application ɗin mu ga ko ya yi daidai ko akwai wani kuskuren da za mu gyara. Sai mu taɓa download. Yanzu gashi daga ƙasan nan ya fara downloading, sai mu saurare shi ya kammala. So yanzu ya kammala downloading, bari mu buɗe shi. Yanzu bari mu buɗe shi mu gani. Bari ya buɗe sai mu ga ya yanayin cikin application ɗin. So yanzu bari mu buɗe shi mu gani. So daga nan ga cikin application ɗin namu, ga shi tsarukan cikinsa. Yanzu ga editing na hoto mun taɓa shi, wanda in ka taɓa shi ne zai kawo ka wato cikin wato playlist na Arewa Teach, wanda a cikin playlist ɗin ne zaka samu dukkan wani hoto da aka yi editing kamar yadda yake a saman nan, editing na hoto. So a nan duk zaka samu hotunan mu na editing wanda muka yi na hoto. So sai kuma wannan, wanda wannan shine koyon haɗa application. So shi ma duk zaka samu wasu bidiyo na koyon yadda aka haɗa application a ta cikin wannan nan wajen kenan. Sai nan wajen wanda nan ba Google Map, wanda shi ma zaka samu tutorial ɗin mu duk wanda aka yi na haɗa Google Map. So sai wannan, bari mu ga wannan koyon haɗa logo, wanda shi ma duk zaka samu bidiyon mu na yadda aka haɗa logo a ciki gashi. So abinda muka samu kuskure a nan ba mu ba shine rubuta suna. Wato za mu rubuta suna kamar yadda yake a cikin wani application ɗin da muka ce za mu kwaikwaya. Wato kamar nan gashi an rubuta new update, wato waƙoƙi, wannan ne to ba mu rubuta shi ba. So shi kuma yanda za mu rubuta shi, za mu je wajen, bari mu koma nan sai mu yi bayanin yadda ake sa shi. Inda yanda ake rubutawa shine in ka zo ka je activities kamar yadda yake a nan wajen, ka taɓa nan editing na hoto. So a wajen description a nan ne za ka rubuta sunan abin da kake so ya zama. Shine in ka rubuta zai zama cewa ya fito a nan kenan a ƙasan wajen. So mu manta muka ba mu yi shi ba. So ga ku idan kuna da sha'awa za ku iya dawowa cikin application ɗin sai ku rubuta editing na hoto ko wani abu makamancin haka, wanda in kun gama sai ku dawo da baya kamar yadda yake a nan wajen, sai ku taɓa build. Wanda kun taɓa build shine zai sake kamar maimaita shi ko kuma a sake gina shi. So in kai haka insha Allahu za ka haɗa application naka na YouTube ɗinka. To a nan za mu dakata, sai mun haɗu a tutorial na gaba, wanda insha Allahu za mu yi tutorial akan yadda ake sa, wato ake yin application na hoto gallery. So a nan dai za mu dakata sai a tutorial na gaba insha Allahu. Kada a manta a taɓa wannan alama na subscribe, a kuma taɓa ƙararrawa domin samun makamantan irin wannan tutorial masu alama da masu alaƙa da ilmantarwa da nishaɗantarwa. Kada a manta a taɓa like. Idan akwai ƙarin bayani ko tambaya za a iya mana ita ta cikin page mu na Facebook, ko kuma a tuntuɓe mu a WhatsApp group, wanda akwai link ɗin shi a wajen comment da kuma description na wannan bidiyon. Da wannan muke cewa sai an jima mu haɗa wani tutorial insha Allah.